Sunana Shamsu Ɗan Iya. A cikin fim ɗin Mijina kuma mai dogon zango, sunana Samir. Ina ƙara godiya ga Allah da ya nuna min wannan rana a matsayinki na matata. Wannan rana da kowa yake adawa da shi. Ya zo da darasi kala-kala wadda akwai kamar zan iya cewa cin amana a ciki. Wannan shine babban abin da ma ya zama kamar major storyline ɗin ɓangare na kenan a cikin shirin, wadda akwai lack of sacrifice. Mutum ya yi sacrificing rayuwarsa, ya rabu da magabatansa, ya zo ya ce ya zo ya zaɓe ka zai rayu da kai, da ƙarshe ka ci amanarsa, wadda wannan babban cin amana ne ƙwarai da gaske. Na tabbatar da hakan zai ƙara wa mutane darasi a rayuwa, sannan kuma wanda ke da shirin irin wayannan halin, na san insha Allah mutane za su hankalta, zai canza wa mutane ra'ayinsu ko kuma halayyarsu akan wannan ɗabi'u insha Allah. Idan na tuna irin gwagwarmayar da na sha kafin ki shigo gidana, sai na ji kawai kamar na rufe ƙofa.
Rufe ƙofar ina?
Rufe ƙofar zuciyata mana, ta yadda wata ba za ta samu damar shigowa gidan nan ba. Eh, gaskiya a matsayina na wanda nake ɗaya daga cikin jaruman wannan shiri, yana ɗaya daga cikin shirin da na yi yanzu wanda yake burge ni. Ni kaina ina so na ga mene a ciki, sakamakon production ɗin ya samu wani irin value wadda haka nake so na ga production ya ce an samar da abin da zai taimaki labarin gurin isar da saƙon da ya kamata. So ina wa 'yan kallo albishir da cewa lalle lalle za su nishaɗantu da wannan shirin ƙwarai, kuma za su ilmantu sosai.
Mijina. Jiya kai min alƙawarin cewa za ka riƙe ni amana. Sannan za ka kula da ni yayin da na sake kowa na riƙe ka a matsayin jagora. Sannan kai min alƙawarin cewa za ka bani farin ciki bayan na rabu da kowa, bani da komai sai kai. Sai gashi jiya ka sa ni na fara kuka.
Idan har da gaske kin riƙe ni a matsayin miji kuma jagora, me yasa ba za ki amshi buƙatata? Saƙona ga masu kallo shine, musamman mabiyana waɗanda suke kallon irin shirye-shiryena, zan so a ce sun kasance da ni a cikin wannan shiri mai suna Mijina don kallon wasu abubuwa kuma da na zo da su saɓanin yadda aka saba gani na a sauran series ɗina masu dogon zango. Kin sani cewa ba zan taɓa yin abin da zan cutar da ke ba.
Haba mijina, akwai wata cutar wanda ya wuce a raba uwa da ɗanta?
Buƙatar miji. Allah da manzansa sun ce ki bi mijinki sau da ƙafa. Ke kuma gashi na zo da buƙata gurinki, kina ƙoƙarin bijirewa. Wannan ba bijirewa umarnin Allah da manzansa ba ne? Eh to, shirin zai fara zuwa muku ne a YouTube channel mai suna Ɗan Hajiya Film Production, wanda zai fara zuwa muku ne ranar 9 ga wata, wanda zai yi daidai da ranar Lahadi, misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Mijina ne, mijina